Asma'u, ƙanwata. Lafiya ki kuwa?
Menene? Mene?
Asma'u.
Me? Gaya min kin ji? Ki haƙuri, ki shiru.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Wace hajiya?
Ta nan gidan.
Kin gani ko? Menene amfanin matsawa yaro? Gashi har ta sa ta a ranta. Har tana iya mafarkin za ta yanka ta. Ba komai. Za ta yanka ki ba kin ji? Kwanta ki baccin ki.
Haka za ta.
Asma'u ta, kina ji ko? Ba abin da zai sami ki, kin ji? Mafarki ne kawai, ki kwanta kin ji? Kwanta. Yawwa kanwata.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya.
Yaya kin ce min za ki fita kuma na ganki a nan? To lafiya? Me hana ki fita?
Umma, wani abu ne yake bani tsoro.
Tsoro kuma?
Na fito yanzu zan fita sai muka je ihun Asma'u a ɗaki. Muna shiga muka tada ita tana ihu, ana tambayar ta kawai ta ce wai mafarki take da ke kin zo da wuƙa zaki yanka ta.
Na zo da wuƙa zan yanka ta?
Eh.
To yanzu ai yankan kai kenan na koma.
Ba haka ba ne ba Umma.
A tunda na zo a kishiya kuma me ba za a kira ni da shi ba? Yanzu na zama ai yankan kai ne? Har da nake zuwa da wuƙa zan yanka ta?
Umma, ba haka ba ne ba. Kin ga yadda kike sa ta aiki kina mata tsawon nan Umma, shine ina ji.
To da nake tsorata ta na taɓa ɗauko wuƙa na wasa a gabanki? Ko ku kun taɓa ganin na ɗauko wuƙa na wasa na ce zan yanka ta? Shikenan ba dama a yi mafarki mafarki sai ya zama gaskiya? To yanzu ai yanka kai na koma kenan ko kuma mayya ko? Ke da ki sha-sha-sha ce ke? Ki kiyaye ni fa. In ba haka ba wallahi sai na haska miki mari. Tunda na fuskanci baki hayyacinki sai ki da hayyacinki. Fice ki tafi ki je unguwar da zaki je. Sha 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 kawai, sakaryar banza sakaryar wofi.
Yauwa ƙawata, dama ina so mu haɗu da ni da ke don kuwa akwai magana da za mu yi da ke mai mahimmanci.
To, ice ko dai lafiya?
Lafiyar ce dai kusan ta kawo haka ɗin. Maganar wannan matar mana. Ai ni tun da nake ban taɓa ganin mara imani irin Hajiya Rabi ba. Kin ga azabtarwar da take yi wa 'ya'yan nan marayu kuwa? Anya tana son gobanta ta yi kyau kuwa?
Wai ke Hajja mama sai yanzu ma kika san wannan? To bari ki ji in gaya miki, wallahi wallahi Hajiya Rabi ko me za ta yi akan ƴaƴan nan ba zan ƙare mata magana ba. Saboda kwanaki da ne mata magana akan sai da muka hau sama muka faɗo da ita, don haka ba ta gane gaskiya. Ni ba zan ƙara gaya mata gaskiya akan marayun nan ba, duk abin da za ta yi sai dai ta yi, gobanta take lalatawa. Dan ni gani nake ba za ta cika da imani ba.
Gaskiya wannan ba macen arziki ba ce, tun wurin mu ma mu raba kayanmu da ita.
To ke baki san wani abu ba, akwai lokacin da na je gidanta ana sunkurin sanyi. Kin ga sanyin da ake yi kuwa? Wallahi na tarar ta haɗo wa yaran nan wanki. Kuma tsaya ma ki ji, ba babban za ta ba wa ta ba, ƙaramar, saboda tsabar zalunci wanki mai yawa ko ni nan wallahi ba zan iya yin kamar wankin nan ba. Amma ta haɗa wa yarinya saboda azzaluma ce da ita. Ni na san ba za ta gama da duniya lafiya ba, saboda wallahi ba zan ƙare mata magana akan wannan ba. In ta ga za ta gyara ta gyara, in ba za ta gyara ba duniya ce ta isa kowa riga da wando.
Mu dai Allah kakka jarabce mu cikin masu irin wannan rashin imani irin nata.
Amin dai Hajji. Allah ya rufa mana asiri.
Amin ya Allah.
Bari in je in dakar kin ga garana.
Shikenan kawai duk yadda ake ciki sai mun haɗu.
Sai mun haɗu.
A sauka lafiya.
Na wuni.
Na gajiya.
Ba gajiya.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Wani taimako na zo a yi min, kamar da Allah ya taimake ka ne ma ka taimaka min.
To Allah ya sa za mu iya.
Wata jika ta ce da na haifi uwarta, uwarta Allah ya mata rasuwa.
Allah sarki, Allah ya gafarta mata.
To yarinya Allah ya raya ta ta girma, sai babanta ya ɗauke ta ya ba amininsa. Amininsa ya ɗauka ya baiwa, to kuma auren babu daɗi.
Shi mijin ya gallaza ma 'yar. Ita kuma matar gidan ta gallaza ma 'yar. Yanzu dai 'yata ba ta cikin wata sukuni. Tana cikin damuwa, tana cikin matsala. Na rasa yadda zan yi, ni kuma ina son zamanta. Saboda haka na zo a taimaka min a daidaita zamansu. Allah ya ɗora ta a kansu da mijin da abokiyar zaman. Su yi zaman lafiya.
Hajiya, kin san Allah maji roƙo ne. Shi ya ce ka tashi ka roƙe ni in biya maka buƙatarka. Sai dai mu kuma ‘yan adam a matsayinmu na masu gaggawa so muke da mun yi roƙo yanzu mu samu biyan buƙata. Wato kin ga sha yanzu kenan magani yanzu. To amma in Allah ya yarda tun da kika zo da wannan kuka, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi addu'o'in da za mu iya yi. Sannan ke kanki za mu baki addu'ar da za ki ita ma abin da jikar taki za mu baki addu'o'in da za ki faɗa mata ta dinga yi in ta yi sallah. Kin gane? Allah maji roƙo ne kuma insha Allahu za a samu wafuƙa. Sannan daɗin daɗawa akwai rubutu da zan baki. Idan na baki za a je sai a wanke a bata ta sha. Shi duk irin waɗannan al'amura matsawar ba sunan wani taliki ko sunan wata dabba ko wani abu wanda Allah shi ya halicci wannan abun, ka ɗauki wannan abun kai tarayya da shi da Ubangiji ba. To in dai Allah ka roƙa, to Allah maji roƙo ne kuma zai amsa maka roƙonka. Kin gani ba ka yi shirka ba, ba ka haɗa Allah da wani ba, ba ka yi tarayya da shi da wani ba. To don haka duk waɗannan abubuwa daga ayoyin Ƙur'ani ne za mu rubuta, za mu baki ajiye a bata ta sha. Insha Allahu muna ganin in Allah ya yarda za a samu waraka. In aka je sai a karya sai a wanke sai a bata ta sha.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka.
Ai na shige ne na ganka da baki.
Hankali ya
Eh, wallahi.
Shi yasa nace bari in shiga cikin mu gaisa da jama'ar kafin sannan in na fito ko ya tafi.
Haka ne wallahi. Eh, har kin fito kenan.
Na fito.
To in ce dai lafiya.
Lafiya ƙalau ba komai ba, Malam Barau. Wallahi magani na je na samo mu wannan yarinya Bilki. Zama ya ƙi daɗi. Malam Barau, na rasa yadda zan yi da raina. Kishiyar ta yi, shi mijin yanzu kwata-kwata yarinyar ma ba ta gabansa.
To, Allah ya kuma duk shi wannan abu da yake gani duk da ma laifin shi alhajin.
Sosai ma.
An bi duk an mallake shi?
Kuma a yiwu a ce a kawo yarinya gida a dinga tirsasa mata yarinyar mareniyar Allah ta'ala. Ba ta jin daɗi, mu kanmu da muka kawo ta ba ma jin daɗi. Kullum cikin matsala, kullum cikin matsala, ba jin daɗi, yarinya ba ta da sukuni. Baka ga inda yarinyar nan ta dawo ba yanzu.
To, ni dai ina ganin kaka ke zaki ci gaba da haƙuri. A ci gaba da yi musu addu'a. Ke kina naki ƙoƙarin, mu ma kuma muna namu ƙoƙarin.
To a taya mu dai da addu'a, muna nan muna ta addu'a ne. Ina dai kunkun gawa an karɓo nan an karɓo nan, ni dai na zaman lafiya nake karɓowa. Ba na wani a cuci wani ba, a'a, ni dai na zaman lafiya, ita da mijin da kishiyarta su zauna lafiya, abokiyar zamanta. Su zauna lafiya ba tashin hankali, su haɗa kansu. To abin ya gagara. Dan ba rabuwar ba santa ake ba, ba daɗi.
Eh. Yaya kafar?
Afa alhamdulillah, afa alhamdulillah, ai wannan magani dai da kake aiko min da shi na ji daɗin sa wallahi.
To madalla. To alhamdulillah, Allah ƙara afuwa.
Na ji daɗin sa wallahi.
Allah ƙara afuwa.
Amin amin, Allah ya albarka.
To sai na shigo.
To zan koma.
To madalla.
Bilkisu! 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 Zo nan, zo nan, fito, fito, zo nan. Kina ina? Zo nan. A. Kina jiya da kyau? Ba wata dogon magana da ke buƙata ba. Ki shiga cikin ɗakin nan naki gaba ɗaya ki tattara duk abin da ke kin mallaka. Ki tattara naki tukunna ko tsinki kake ba mun ki tafi gidanku.
Alhaji, tafi gidanmu fa kace.
Kina tambaya ta ne? Nace kina tambaya ta ne? Mutum a cikin gidansa idan ya faɗi umarni ya ce ga abin da ke so ba za a ce masa to ba, ko da kuma kina tambaya ta? Tambaya ta ma ke yi?
Dan Allah idan wani laifi ne muka ka faɗa mun sai in nemi gafara.
Wai dan Allah dan Annabi ke kurma ce ne? Tace kurma ce ke ko bebiya ce ke? Ki je ki ɗauko tsinke ban yadda ki bari ba. Ki tafi shi gidan ku tukunna. Malama za ki wuce ko ba?
A'a, na ji yarinya da naci.
Eh?
Ya ce ki je ki ebo kayanki, je ki ebo kayanki. To ko ni in ya bani umarni bi nake. A'a. Duk abin da yake so a gidan nan shi ake yi.
Ta taɓa ganin hauka irin wannan? Kina ina ne ne? Wallahi zan taso, wallahi zan taso.
Ka yi haƙuri Alhaji, ina ga fitowa za ta yanzu.
Ni wata ganin hauka irin wannan wallahi tallahi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
Kar ki taka ni, kar ki taka ni ba. Kuma da Allah.
Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na
Sannan Alhaji. Allah ya ƙara.
Na taɓa ganin hauka irin wannan?
kallo. Marainiya, marainiya,
Alhaji, na ce ka ce ta tafi ban ji ka ɗauki wani ƙwaƙwaran mataki a kai ba.
Wani irin mataki kuma kike magana ɗauka? Banda wannan ɗin kuma akwai wani mataki kuma za a ɗauka wanda ya fi wannan?
Ai na ɗauka cewa za ka ce ka sauwaƙe mata ko wani abu.
Don Allah don Allah bara biki barin tukuna in ba abun nan daki daki tukuna in bi bayanin nan a hankali in kama bakin zaren nan tukuna. A'a, tun da hannun riga kuma na ga abin da kuma ce gashi abin da ke so a kuma sai bi na hankali ba kuma a ga me zan yi kuma?
Amma gani ne tun da ka riga ka ganta ƙuru-ƙuru ka kama ta dumu-dumu. Ina fa tambayar ka waye, kana tambaya na wane ne.
Wani irin dumu-dumu kuma? Ko waja waja ban kama ba tukunna, ina bin abin ne a hankali in gano me zan yi tukunna. A'a, ke kuma kina magana wani an kama ta dumu-dumu ba sai an ba hankali an gano abin da za a yi ba tukunna.
Allah ya baka haƙuri.
A'a.
Allah ya wuce zuciyarka.
Ha. Ina ana so a kawo bakin zare a ba hankali ke kuma sai kina miki ga mutane wani abu daban.
Allah ya wuce zuciyarka.
Ha.
Allah ya wuce zuciyarka. Tuba nake ranka dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
marainiya, marainiya, marainiya ce.
To, Allah mun gode maka.
Tunda marainiya ce.
Yanzu shi Alhaji Isa abin da zai saka min da shi kenan? Dangantaka ta mu haka ta zama da shi? To wai ba haka ba. Bilkisu, wai da Allah mai kike yi masa ne?
Abba wallahi ban san ni dai abin da na yi masa ba. Gabaki ɗaya ya canza mu a cikin gidan nan. Komai ma baya min daɗi. Allah sarki Amina. Ita kaɗai ce ta fahimce mu a cikin gidan nan. Ta kaɗai ce take iya lallashin mu idan ta gan mu cikin damuwa. Allah dai ya saka mata da alkhairi.
To da ya ce ku taho gida, ya yi furuci?
A'a Abba bai yi wani furuci ba, kawai cewa mu tafi gidanmu.
Da kyau.
Abba, dama muna so za mu je gidan kaka ne.
To ba laifi. Ya yi haka ɗin. Yau ɗin ne za ku wuce?
Eh, ko zuwa anjima.
Ya yi kyau. To ku jira ni ina zuwa.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya.
Wannan abu bai daɗi ba ko kaɗan. Wai me yasa Alhaji Isa lokaci guda ya canza duk ya ɗauki wasu ɗan ɗabi'u ya ɗauki wannan tsari mara ma ma'ana mara ma lissafi haka?
To, Allah shi ne masani. Domin Alhaji Isa babu irin lallaɓashin da ban yi ba ya sanar da ni menene yake faruwa tsakanin shi da yarinyar nan. Malam Barau a gidansa haka ya ƙeƙashe idanuwan sai dube ni ya ce in je in tambayi iyata.
Ka tambayi ‘yarka?
To na duba na duba ni gaskiya sai iya sani na da Alhaji Isa ba Isan da na sani ba ne da. Saboda na nuna masa cewa Alhaji abin nan duk Allah kar ka bari shaidan ya tasiri cikin al'amarin nan. To yanzu ya bari shaidan ɗin ya yi tasiri domin kuwa ya ma ko yarinyar nan waje ya ce ta tafi gida. To kaga a nan ni ban san me zan ce ba. Nayi na yi na yi na yi ya ce da ni ba komai.
Na tambaye ta ita ta kwantar da hankalinta don Allah ta gaya menene yake faruwa tsakaninsu. Ta ce wallahi ita bata san hawa ba, bata san sauka ba, bata san abin da ke faruwa ba.
To amma shi yanzu tsakani da Allah, Alhaji Isa, idan ma wani laifi aka yi masa, ai bai kamata ya riƙe abin a cikin zuciyarsa yana zargin mutane ba. Ai kai in bai gaya maka ba ma ya kamata ni ya gaya mani. To amma ka yi haƙuri Alhaji Shehu, wannan abu ni kaina zan shiga cikinsa domin Allah baya goyon bayan zalunci. Duk wanda ya zalunci wani tsakanin shi da ita, Allah zai bayyana. Allah ya kyauta.
To shikenan, Malam Barau.
Allah ya kiyaye gaba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Lafiya? Me ya faru?
Alhaji ne ya ce in tafi gidanmu.
Ki tafi gidanku. Ban gane da ki tafi gidanku ba. Me kika yi masa?
Ban masa komai ba.
Ruwa fa baya tsami banza. Bilkisu, kar ki kuskura in je in tambaya a ce ke kika yi wani abu. Wallahi tallahi Bilkisu, zan miki abin da baki zato ba.
Ni kuma kaka, idan har kin same ni da laifi, ki yi min hukuncin da duk ya dace.
To, ba a nan gizo ke saƙa ba. Sakin ki yayi?
Ba saki na yi ba, kawai dai ya ce in tafi gidanmu ne.
Ki tafi kawai.
To shine da na je gidan baba, sai na ce masa gaskiya nan za mu taho. Sai ya ce to ba damuwa, shi ma zai zo.
Amma Alhaji butuli ne. Amma komai daren daɗewa, ‘yar manuniya za ta nuna.
Ba komai kaka, ai rayuwa ce.
Haka ne.
Kuma Allah yana tare da mai gaskiya.
Haka yake.
Bari na shiga na aje jakan nan zan ɗan tattare miki gidan.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Kai? Wannan takaici da me ya kama yarinya mareniyar Allah tana bin ka sau da kafa, yi na yi bari na bari. Kullum sai na ja mata kunne, kuma duk abin da na gaya mata tana yi. Muka ce ta taho, ba mu san inda kake nufi ba, mu san inda ka sa gaba ba. Lalle wannan ya zama butulu.
Umma sannu.
Diyata ta kaina. Yar tilo, ya aka dai na ga bakin kina dan motsi motsi, menene faɗi?
Umma, ina da wata magana da nake son mu tattauna, amma Allah ya sa ba zai bata miki rai ba.
Ha ba tilo. Aikin san ba kya ɓata min rai. Faɗi me kike so in miki?
Umma, akan tafiyan Anti Bilki ne gida. Umma, abin da ya faru tsakaninsu da Abba da har ya yanke mata wannan hukuncin. Umma, kamar akwai lauje cikin naɗi. Gaskiya wannan abin shiryayyiya ne a bayan fage. Umma, ki ji tsoron Allah.
Yawa zancen banza. Sha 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 kawai mahaukaciya. Har ni za ki kalla ki rinka gaya ma wannan kalaman? Tilo? Ni za ki rinka gaya ma wannan kausasan kalaman? Gaskiya ne. Dama na baki da yawa. To bari ki ji in gaya miki. Idan kika sake kika kuma ambatan sunan wannan matar a cikin gidan nan, wani abu ya buɗe bakin kika ce Bilkisu, za ki ga yadda zan saba miki. In ban da ke sha-sha-sha ce. Yara suna ta iyayensu kishi, amma ke kina nan kina hauka. Lalata shi ka bani guri. In ƙara jin makin ambaci sunanta a bakinki. In ban da ɗan yau da baka ta uwarka kishi. Me aka yi aka wata Bilkisu? Bilkisun me?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa.
Alaikum.
Eh, barka dai.
Salamu alaikum.
Laisa.
Yau ina daga ciki ina jin ana ta abu nan nace to.
Wallahi.
Lafiya dai ko?
To, lafiya ba lau ba.
Na'am.
Ka yi haƙuri fa da abin da zan faɗa. Kaga duniyar nan? Ya kamata ka sani cewa yau fa in mu ne ko ba mu ba ne ba, ya kamata ka sa tsoron Allah a cikin wannan lamari. Yanzu dan Allah dan Annabi Alaihi Isa, me ya haɗa ka da wannan yarinya Bilkisu, yar wajen Alaihi Shehu?
Au.
Muna ganin wannan yarinyar a nan ne za ta dan samu ta dan sarara, amma sai ka zo ka yi irin wannan ɗanyen aiki haka? Haba dan Allah, wai me yake faruwa ne?
To yanzu saboda Allah nan Malam Barau.
Ni yanzu kamar ni ai kai ya kamata ma ka shaide ni ma cewa duk abin da na yanke hukunci akai ka ga na yi wani abu, to kai da kanka ma kai a ce a yayi daidai. Saboda Allah, wannan yarinya tun da kai nace da kai ko na ce mata ta tafi, ai akwai dalili. Ba fa hakan nan da ka na duro na ce kawai a'a ga yadda nake so ba. Duk da ce ta tafi ai akwai dalilin da yasa na ce tafi.
Da Allah Alai Isa, kai kullum sai ka riƙa akwai dalili, akwai dalilin nan. Na ce ka gaya mun menene tsakaninka na batanci da shi Alhaji Shehu. Ka ƙi gaya muni. Ba fa na son mutane su gane cewar ba uwa kuɗe uban kuɗe da shi ba. Ka ce a tambaye ta, na tambayi yarinyar nan ta ce ita ma ba ta san komai ba tsakanin batanci tsakaninka da shi ko tsakaninka da ita.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bilkisu? Ita da kanta ce ita ba ta san wani abu da ya faru tsakaninmu da ita ba?
To zan mata ƙarya ne? Kaga ai ya kamata a ce harkar nan, Alhaji, a riƙa kallon Allah a cikin wannan lamarin.
To,
Kuma yanzu ma a je gaba ɗaya ma kayi mai ɗungurungun. Yanzu tsakaninka da Allah, Alhaji Isa, korai yarinyar da kai wannan ya dace ka ce ta tafi? To yanzu idan da babu shi babu kakarta, yaya kake so kenan ta yi? Ta shiga duniya? Kai a jikinka da imaninka kawai kai ba abin da ya dame ka?
ai ba wannan bace maganar. Ni na tabbata in aka ba a hankali za ta fito fili za ta yi bayanin abin da ta yi da kuma abin da yake faruwa. Na tabbata da wannan. Ni yanzu
Ni ka riƙa zai fito zai fito. Kai ba za ka fito da abin da za ka fito da shi ba?
abin da nake so, Malam Barau, ka yi haƙuri. Ka zo ka same ni ba akan gaba ba. Yanzu ka ga ina da baki kuma akwai wayoyi da nake so zan zauna, zan buga wasu wayoyi. Ka yi haƙuri za mu haɗu kuma na san za mu zauna. Ko ma me zai fito fili. Ka fahimce na yi?
Ba komai.
Yawwa. Na gode, na gode.
Ba komai.
Alhaji, abin da ya sa na ce ka zo, saboda yarinyar nan Bilkisu
Na'am. Eh. Na'am.
da ita da Alhaji.
Eh.
Abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Gaskiya ne.
Kullum gobe ijiya. Shi ne ya ce to bari in sa ka zo ka je ka same shi a san wadda ake ciki. Idan yin yin in barin barin. Kawai.
To, gaskiya ne. Kuma dama ni abin zan iya cewa ya zo ƙarshe. In Allah ya yarda abin ya kusa zuwa ƙarshe. Saboda ni kaina abin ya dame ni. Zan je in same shi mu zauna da shi. In nuna masa abin nan yana ci min tuwo a ƙwarya. To in ya so a nan za mu yi zaman da za a warware duk abubuwan da ke faruwa. In yin za a yi to a san makama inda za a fara. In ba zai yiwu ba kuma sosai a haƙura a ci gaba da zumunci.
A haƙura. Shi kenan.
In Allah ya yarda wannan abin ya zo ƙarshe.
Abba.
Amina? Ya haka?
Abba, daman magana ce akan Anti Bilki. Don girman Allah, don darajar Allah, Abba ka dawo da ita ɗakinta. Anti Bilki mutumiyar kirki ce. Ba ta da wani aibu. Don Allah Abba ka dawo da ita.
Ke, wai ba ke na gaya wa nace da ke ki daina shiga cikin wannan magana ba? Saboda me? Na riga na zo na yanke hukuncin nan kuma ke na ja miki kunne na ce kai ki zuga zuwa kina damuna da wannan magana. Sai kuma ki zo kuma ki sake damun da wannan magana kina bibiya ta da ita kuma akan me?
Kamar yadda iyaye suke da haƙƙi akan 'ya'yansu, haka 'ya'yan ma suke da haƙƙi akan iyayensu wajen tunatar da su. Ba wai don sun gaza ba ko sun kasa ba ne, sai don mantuwa. Abba, idan zan tuna maka wata aya, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa amma man kafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwarsa gaban Ubangiji, ya hana ransa bin son zuciyarsa, to haƙiƙa aljanna ce makomarsa. Zan so aljanna ce ta kasance makomarka Abbana. Don Allah Abba, kai haƙuri ka dawo da Anti Bilkisu.
Babu shakka wannan tana saboda kika yi min tabbas ta tausasa zuciyata. Ga abin da nake so da ke, kwantar da hankalinki.
Na miki alƙawarin in Allah ya da ne kuma zan dawo da Bilkisu gidan nan.
Alhamdulillah. Na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Tashi ki koma ciki sai na dawo. Na gode.
A da lafiya.
To madalla. Madalla. Allah ya shigo lamarin nan.
Eh, ni ma abin ya zo min ƙarshe ni ma. Ƙwarai da gaske. Eh, dama ban niyya zan gaya maki ma ba ne, ni na so in yi gaban kaina, to kuma a shi shawarar mu ɗaya. Ina Bilkisu?
Sun shiga nan makota kitso su duka su biyu.
To, da ita da mutuniyar ta ikon Allah.
Eh, ta shiga
To babu laifi. Ba laifi. A ƙara haƙuri, amma insha Allahu ni dama abin ya ishe ni.
ciki.
Ƙwarai da gaske. To yadda za mu yi kenan, yadda aka yi kuma insha Allahu zan dawo sai in gaya maki.
So Alhaji.
Insha Allahu.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaika salam.
Kaka.
Yau da yi babban ba.
Ƙwarai kuwa.
Sunusi?
Kaka.
Yau kai ne a gidan nan?
Wallahi ni ne a gida.
Kai, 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 kai.
Masha Allah.
Sunusi kenan.
Abun kaka, ina yini?
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Ina gajiya. An yi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ai fushi nake da kai.
To, kaka me kuma na yi?
Tunda aka yi auren jikan nan tawa, ka ɗauke ƙafa daga gidan nan. Cat! Ai ka dinga zuwa ma ana gaisawa. Ko da baka aure ta ba Allah ne bai yi ba.
Kaka gaskiya ba haka ba ne gaskiya. Wato abin da ke faruwa yanayin al'amuran da nake gudanarwa ne gaba ɗaya suka sauya na cinikayya. Shi yasa bana samun zama. Amma ko ɗaya rashin samun Bilkisu a matsayin matata, hakan na ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Kuma wato Allah daman tuntuni ya riga ya rubuta cewar ba matata ba ce ba.
Haka ne.
Amma kaka haƙiƙanin gaskiya samun mace kamar Bilkisu a wannan zamanin abu ne mai wahala.
Allah sarki Sunusi, kana da tawakkali. Duk lokacin da kake magana lafuzanka mutum zai ƙaru da shi in dai mutum yana da fasaha. Allah Ubangiji ya maka albarka Sunusi. Allah ya sa ka fi haka.
Amin, amin kaka, amin kaka.
Ya maka albarka. Allah ya sa ka fi haka.
Amin, na gode kaka, Allah saka miki da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma ita mahaifiyar Bilkisu Allah ya jikanta da rahama ya sada ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Alaihi wasallam.
Ina yini?
Ah, Bilkisu, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya mijin naki?
Yana nan lafiya.
To Bilkisu, Allah Ubangiji ya ji kan mahaifiyarki, ya gafarta mata, ya sa aljanna ce makoma, ya sada ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya da kuka kuma haka kaka?
Duk sanda aka ambaci mahaifiyarta sai ta yi wannan kukan. Na ce mata ba kuka zaki ba, addu'a zaki dinga yi mata. Shi ne kawai mafita. Amma kuka ai ba yiwuwa ba ne.
Ko sallah nake idan ta ji in dai har ta zo gidan nan ta ji na ambaci sunan mahaifiyarta Allah ya ji kanta. Yarinyar nan sai ta fashe da kuka. Na ce ba kuka ba, addu'a ya kamata ki dinga yi wa mahaifiyarki, shine kawai za ki dinga yi mata. Amma ba na son kina kukan nan. Ni ma sai ki tayar min da hankali wallahi.
To kaka, ni ina jin tafiya zan yi.
To.
Amma kafin nan tafiya ya kamata in yi.
Tun yanzu za ka tafi?
Wallahi daman ai wato wucewa zan yi. Na ce to ai
Sunusi.
gashi wannan 3,000 ne ba yawa kaka.
Ba a gajiya. Ba ka gajiya Sunusi.
Wallahi ba komai, daman ai wucewa zan yi, na ce to bari in biyo in gaida ke.
To Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah. Amin amin.
Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka fa haka.
Amin amin. Amin amin.
Allah ya sa ka ga bayan maƙiyanka.
Amin amin. Kaka, abin da ka bayar ai shine rabon naka na can.
To amin. Wallahi to ai gani ne ba a gajiya kullum.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
In dai an haɗu sai an bayar.
Ƙwarai kuwa. To ni na tafi. Sai Allah ya kai mu.
Da Allah gaji sheka an gode.
Amin ya Allah, amin amin. Na muku lafiya.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Amin ya Allah, amin amin.
A'a. Alheri kullum kullum kullum. Ke? Kin ga kuɗi.
Marainiya, marainiya, marainiya.
Na'am Hajiya.
Akaramakar lawo. Na dawo gida.
To,
Yanzu dai a taƙaice yarinyar nan dai mijin ya koro ta tana gida.
ta dawo gida?
Amma kuma dai ba sakin ta yi ba. Shine na zo a sake taimakawa a daɗa akan wancan da ake yi da addu'a. Allah ya ƙara daidaita zamansu. Ni ba na son fitina irin wannan.
Hajiya, kina ji abin da nake so da ke yanzu. Ke ma sai kin ƙara haƙuri kuma kin ƙara jajircewa.
To shi kenan.
Zan ƙara miki addu'o'i a kan na da, kuma babu canji a yanda na faɗa miki yanda ake yin su ɗin nan haka za a yi su su ma wa'annan, amma ƙari ne a kan na da. Sannan kuma za mu yi rubutu shi ma a ƙara bata wannan rubutu shi ma zai sanyaya mata da ranta insha Allahu. Domin kin ga da ba ta da tarbiyya da ita ma in an yi mata mai da martani za ta yi. To kin ga martanin da za ta mayar kuma ba a san me zai faru ba. Insha Allahu in dai an yi wannan za a samu muwafaƙa Hajiya. Eh, a je a ci gaba da waɗannan abubuwan.
To malam, alhamdulillah. Allah ya sa a yi asa'a.
Eh, to insha Allahu za a samu sa'a, za a samu muwafaƙa.
Na gode.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu Alhaji.
Kaka?
Na'am.
To kaka kuma kya tsaya kina magana ba da baki shigo ciki ba kuma?
A'a ba komai Alhaji.
Ikon Allah. Ina wuni?
Lafiya ƙalau, ina gajiya?
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Ya kuke?
To lafiya dai ko?
A'a lafiya ƙalau, dama magana ce ta kawo ni.
To.
Saboda Bilki kwatsam sai muka ganta a gida. To in wani abu take yi, Alhaji me zai hana ka dinga zuwa ka gaya mana mu zo mu yi mata faɗa ta daina. Ka gani? Sai muka ganta a gida ba zato ba tsammani.
To kaka, shi dai a rayuwa kullum bai kamata a ce ɗan adam aƙili ya dinga yanke hukunci a yayin da yake cikin ɓacin rai da zafin zuciya ba.
Haka ne.
Abubuwa dai da yawa sun faffaru na zamantakewa aure a cikin gidan nan tsakanina da su iyalan nawa. Amma kaka, duk abin da ma ya faru dole in yi amfani da hankali na tukunna kafin in kai gacin da zan ce na yanke hukunci akan abin da nake zargi ko zato ko tsammani. Wannan ya sa na ga to zaman Bilkisu a cikin gidan nan a yi ta faman cece kuce, yau da daɗi gobe ba daɗi, shi yasa ce kawai ta tafi gida. Amma kaka ba sakinta ne, don ko ita ban furta mata kalmar saki ba, amma na ce kawai ta tafi gida. Manufata ko da dai ba ta nan ba ta gani na ba na ganin ta, to zan ci gaba da bincike na a hankali har Allah ya ganar da ni abin da nake tsammani. To kuma sai gashi ya tabbata. Kaka, duk iya binciken da ne ban ga wani abu da za a ce shi ne laifin da Bilkisu ta yi ba. Saboda haka kaka, wannan yasa ko da ke biki so ba ni zan ji. Domin me? Domin ita dai Bilkisu ni dai na riga na dawo da ita gidana.
Eh, wannan ba wani abu ne, na riga na da gidana.
To Allah ya huci zuciyarka.
Eh, a ba kaka, ai ya wuce.
Allah ya huci zuciyarka.
Ai ya wuce kaka.
Babu komai Alhaji, babu komai.
Ai ya wuce kaka. Ya wuce kaka.
Ai mu ba ma san abin da Bilkisu za ta ɓata maka rai wallahi.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba ma so.
Ai ya wuce kaka.
Ba mu mata wannan tarbiyyar ba.
Babu komai. Eh, ba komai kaka, ƙara haƙuri.
A'a, babu komai, kai za mu babu haƙuri Alhaji.
Eh, ba komai. To wallahi yawa.
Kai za mu babu haƙuri.
Mu je mu je raka ki, mu je raka ki.
To, to.
Eh.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce.
Anti,
Na'am.
kin ce za ki kai ni gidan mama.
Ku bar dukanta,
Sati mai zuwa insha Allah zan kai ki.
Kullum haka kike faɗa.
ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Kuka me kike?
Marainiya,
Ba kuka nake ba. Wani abin ne ya faɗa ma a cikin ido.
marainiya, marainiya ce,
Salamu alaikum.
Alaikum salam kaka.
Na'am.
San da shigowa.
marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke
Ina zaune. Bilkisu kenan. Daga gidan Alhaji nake yanzu. Mun daidaita za ki koma gidan mijinki.
Kaka, wannan gidan da babu komai cikinta sai ukuba da tashin hankali da fargaba, kuma cikin gidan zan koma.
To wani irin uba? Duk wannan azabar da kike ci a ne miki lada ne. Kuma aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafarsa. Ki ci gaba da haƙuri kamar inda kike yi. Babu wani abu.
To shikenan kaka. Har ila yau dai ba zan taɓa gujewa umarninku ba ko in saɓa muku.
To Allah ya miki albarka.
Insha Allahu abin da kuke so shi za a yi.
Anti, gaskiya ke ma ta cikin ita ma yanka ki za ta yi.
Na'am. Asma'u kenan, mafarki fa kike yi. Mafarki fa ba gaskiya ba ne ba. Ba abin da zai same ki, kin ji.
To ki lalubo min lambar wayan babanki. Ki kira min shi, ina son za mu yi magana da shi.
To shikenan.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Kana ji na? An ce abokin cin nama ba a ɓoye masa wuƙa. Mutumin ka Alhaji Isa sun haɗu da kaka ya tsuguna ya gaishe ta.
Alhaji Isa?
Alhaji Isa. Dan Allah dan Annabi a yi haƙuri yarinyar nan dai ta koma ɗakinta. Shi ne nace bari in zo in sanar da kai ka ji maganin nan.
Wuya mai kai yaro makasa. Duk abin da ake gaya mai yanzu ba gashi an kewaya an kewayo ya dawo ba.
To ni rasa irin wannan abu ma wani iri ne.
To wannan abu ne da za mu yi farin ciki mai murna. Amma Alhaji Shehu, yarinya kafin ta koma ɗakinta sai mun yi nazari sosai tukuna.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
To dama haka za a zo a yi abu kurin dan ya faɗa ba eh mun ji shikenan.
Yawwa.
Za ta koma. Amma za mu zauna mu ma mu dubi abin da ke yiwuwa, ai ba da ka ake zaune ba.
Wallahi Alhaji Shehu, in ba fa dan kai ba ne gaskiya ba wanda zai fito da ni. Bacci ne kawai a ido na. Ka gani.
Allah sau.
Samu?
A'a. Ke? Me kika dawo nan kuma?
Wannan kuma tambayar ba ni zaki yi ba. Mai gidan zaki wa tunda shi ya ce na dawo.
Yanzu har wuyanki yayi ƙarfin da zaki kalle ni kina gaya min irin wa'annan maganganun? Gaskiya ne. Zan tambayi mai gidan. Zan kuma ji ba'asin da zai da mana da masifa da bala'i cikin gida.
Masifa da bala'i kuma Allah ya raba mu da ita.
Yaro yaro ne bai san wuta ba sai ya taka. Shi kuma alhajin zai zo ya same ni. Zan ji ba'asin da ya sa ya dawo mana da wannan masifar cikin gida. Ni kuma zan tabbatar masa da ni Hajiya Rabi ba a manta ka haye. Yau ta dawo, yau za ta koma.
Wannan wani irin abu ne zaka ɗauko yarinyar nan ka dawo da ita gidan nan? Eh? Bayan kuma duk irin laifin da ka kama ta da shi, har da cin zarafin aurenta fa a ciki.
Hajiya Rabi. Wai don Allah me yasa ne ke kike damun kanki da abin da bai kamata ki damu kanki da shi ba?
Me zai hana in damu?
To,
Dan me ba zan damu da al'amarin nan ba? Alhaji, abu ne fa ya faru a kan idonka. Amma kake neman ka danne shi, to ko akwai wani lauje ne cikin naɗi da ban sani ba?
Ba wani lauje cikin nan babu. Ki ma cire shi daga ranki, ba wani lauje cikin nan. Eh.
To idan ba lauje cikin naɗi, kamata ya kuwa ka ɗauki mataki a kai. Saboda ba ta yanda za a yi ka ga abu da idon ka ƙuru-ƙuru a ce ka ki ɗaukan mataki a kai.
To ba wai na kama ba. Ni dai na ga ƙato ya fito, amma zancen naka to na kama shi yana bai. Ai dole sai an yi bincike tukuna, an bi abin a hankali, an ga inda ya kamata a bullo lamarin nan. Fi sabilillahi.
Bincike kuma? Wani irin bincike abin da ka gani da idon ka ƙuru-ƙuru?
Ni dai yanzu kin ga abin da ke so da ke, mu bar wannan maganar. Kina ji na? Mu bar wannan maganar a hankali a hankali, duk binciken da nake yi ko ma dai me ai zai bayyana. Ki ce da wannan abu da zuciya kina baki shawara.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki?
Anti Bilki? Amina. Wallahi na ji daɗin ganin ki.
Wallahi ni ma na yi farin cikin ganin ki wallahi.
Allah ya saka Abba da alkhairi da ya damar da ke.
Gaskiya dole ne na gode miki saboda irin soyayyar da kike nuna min a cikin gidan nan. Allah ya saka miki da mafificiyar alkhairi.
Amin ya Allah. Ina Asma'u?
Tana ɗaki tana bacci, kisanta tana son bacci sosai.
Asma'u iyayen bacci. To bari in je, Umma ta sani wani aiki, bari in je in gama in damu shahira.
To shikenan, sai kin dawo.
Biyu yanayi irin na yanzu ai ba sai an ce komai ba. Kai ma za ka iya. Sosai ma kuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ha. To na yi baƙo. To shi kenan sai mun yi magana.
Alhajin Allah. Ai wucewa zan sai na yanke ka tsaye na ce to yau rana ta na ka fita kenan.
Malam Barau babban baƙo.
Ya ƙoƙari.
To muna nan mun gode Allah.
Masha Allah.
Wato wucewa za ka yi.
Eh. Na ga ka riƙe na ce to
Akwai dalili. To dama ina neman ka. Ka gane? Albishirinka.
Goro.
Bilkisu dai ta koma ɗakinta.
Bilkisun?
Ta koma tana ɗakinta.
Wato Alhaji Shehu, na ji daɗin wannan labari da ka bani. Yanzu abu ɗaya ne ya rage mana kawai a daidaita tsakaninku, mu'amalar ka kai da Alhaji Isa ta ɗauru ta koma kamar yadda kuke da.
Wato duk abin da aka yi haƙuri insha Allahu za a ci nasara. Domin an ce duk faɗin gona to akwai kunya ƙarshe. Yau kaga Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari duka. Mu'amalar mu kuma in Allah ya yarda babu wani abu da zai taɓa mu'amalar mu. Dama rashin sani ne. Shi ma kansa duk da ya riƙe wannan abu a haka. Yanzu kuma da Allah ya fito da gaskiya kowa ya ga abin da ya faru shi ba da kanshi yanzu kaga ya juya.
Ka amma na ji daɗi. Kuma kaga daɗin da na ji? Da Allah ya sa mutane san ba su fahimci ma me yake faruwa tsakaninku ba.
Ya wuce insha Allah.
Nan kantin Man Bala zan shiga.
To.
Eh.
To shikenan.
Na fito. A to ma da abin ne?
To ai na ba.
A'a ba komai wallahi.
Shikenan.
Sai a to da shi Allah ya.
To na gode. Malam Barau, Malam Barau. Ba wannan.
A'a, to ai baka sani ba. Ni abin da nake so ka gane, ka ba su haƙƙinsu, billahi da za su iya kai ka wannan hukumar da ake kai ƙorafe-ƙorafen mutane. Eh? A'a, ai shi irin wani abubuwan suka taso, haka ake gabatar da su. Eh, shikenan. To ba damuwa.
To ba damuwa. To sai mun yi magana, sai mun yi magana. Assalamu alaikum. Amina?
Abba.
Ya ake?
Dama zuwa ne na ƙara yi maka godiya. Yadda ka amshi magana ta ka dawo da Anti Bilki. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
In dai da iyaye suna bin shawaran 'ya'yansu haka, in dai abu mai kyau ne su bi, da duniya ta zauna lafiya.
Gaskiya ne. Wato Amina, Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Ke kanki abin da kika yi, wato kin yi ta maza, kin yi abin da ya kamata. Domin a ce wani al'amari ya taso na rashin kyautawa ko na rashin jin daɗi, amma a ce ya kamar ki za ki samu ƙarfin gwiwa da za ki iya magana ki ƙoƙarin a sasanta a wuce gurin a zauna lafiya. To ai wannan sai a ce Allah san barka. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Wato wannan ya sa ni dai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba akan duk irin abin da ke kike da buƙata. To in Allah ya da in dai bai saba wa shari'a ba, to ni kuma a shirye nake da in gabatar miki da shi ko menene ke buƙata.
Abba na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ma lafiya.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin RRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma ta casa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku sai dai gargaɗi da kakkausar murya. Wallahi sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta! Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya.